Nan in case of this bacteria kuma akwai magungunan da muke kira da antibacterial or antibiotic drugs. Su waɗannan antibacterial drugs in they are classified into two based on their mechanism of actions. Based on their mechanism of actions a cikin jikin mutum. Na farko akwai bactericidal. Su bactericidal su ne waɗanda suke tunkarar bacteria. Su ne magungunan da suke tunkarar bacteria kai tsaye a cikin jikin mutum, su yaƙe ta kuma su kashe ta. Misali, akwai su metronidazole, su penicillin, su ciprofloxacin. Mataki na biyu shine akan tambayoyin da ake yawan yi min akan bayanin da na yi a baya, yadda bacteria yake samun tafarkin shiga jikin mutum bayan an yi luwaɗi da shi. Shin wacce hanya wanda ya tsinci kanshi a cikin wannan harka ta luwaɗi kuma yanzu ya tuba yana so ya daina kwata-kwata, shin wacce hanya ya kamata ya bi domin magance waɗannan cututtuka na jikinsa da kuma waɗannan bacteria na cikin jikinsa? To, wannan abu ne mai sauƙi. Abin da ya kamata ka fara sani shine ba iya 'yan luwaɗi bacteria ke haifarwa da kamuwa da cututtuka ba, saboda bacteria na ɗaya daga cikin abubuwa guda uku zuwa huɗu waɗanda suke haifar mana da kamuwa da cututtuka a cikin jikinmu. Duk waɗannan cutuka da muke kamuwa da su a matsayinmu na 'yan adam, a abubuwa guda uku zuwa huɗu su ne suke haifar mana da kamuwa su, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO ta tabbatar. Na farko akwai viral infections. Su ne cututtuka waɗanda virus suka haifar mana da su a cikin jikinmu, misali HPV, HIV, coronavirus, Ebola virus da dai sauransu. To, su ma waɗannan suna da specific class na maganinsu. Sai na biyu, bacterial infection, su ne waɗanda bacteria suka haifar mana a cikin jiki. Sai na uku, parasitic or fungal infection, su ne waɗanda parasite ko fungi suka haifar mana da su a cikin jikinmu. To, mu matsalar ma'anan ita ce bacteria and bacterial infections, ita kanta bacteria ta cikin jikin namu da kuma cututtukan da ta haifar mana da su a cikin jikin namu. Wannan shine babban matsalar. To, matakin da ya kamata ka ɗauka a nan shine matakin ganin likita. Wajibi ne a matsayinka na wanda kake so ka daina luwaɗi kwata-kwata, wajibi ne ka cire kunya ka je ka samu ƙwararren likita, ka yi mai bayanin abubuwan da suke damun ka. Za a duba ka, a gwada ka, a baka magungunan da a ɗora ka akan magungunan da suka dace. Sannan in case of this bacteria kuma akwai magungunan da muke kira da antibacterial or antibiotic drugs. Su waɗannan antibacterial drugs in they are classified into two based on their mechanism of actions. Based on their mechanism of actions a cikin jikin mutum. Na farko akwai bactericidal. Su bactericidal su ne waɗanda suke tunkarar bacteria. Su ne magungunan da suke tunkarar bacteria kai tsaye a cikin jikin mutum, su yaƙe ta kuma su kashe ta. Misali, akwai su metronidazole, su penicillin, su ciprofloxacin da dai sauransu. Su ne waɗannan magungunan da yan uwansu, su ne waɗanda suke tunkarar bacteria su yaƙe ta a cikin jikin mutum kuma su kashe ta. Sai na biyu shine bacteriostatic. Su bacteriostatic su ne waɗanda suke tunkarar bacteria a cikin jikin mutum kai tsaye, su hana ta functioning da hayayyafa a cikin jikin mutum. Misalin magungunan akwai su macrolide, tetracycline, su clindamycin, su erythromycin da dai sauransu. To, gwargwadon matsalarka in ka je ka samu likita, gwargwadon matsalarka gwargwadon a wanda za a baka daga ciki, gwargwadon matsalarka gwargwadon wanda za a baka daga ciki. Wannan shine mataki na biyu, matakin ganin likita.